Muna cikin suratul Baqara. A jiya mun gama tafsirin aya ta 3 a cikin wannan surar. Yau kuma za mu tashi ne a aya ta 4. Ayar da Allah Maɗaukakin sarki yake ci gaba da sifanta muna mutanen da ake kira masu takawa. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Allah madaukakin sarki ya ce almuttaqun humul ladhina yu'minuna bima unzila ilayka, ay humul ladhina yusaddiquna bi jami'il kutubil munazzala. Sune waɗanda suka yi imani da dukkanin littattafai waɗanda aka saukar. Sun yi imani da Alkur'ani, sun yi imani da Attaura, sun yi imani da Injila da dukkanin littattafai waɗanda aka saukar ga baki ɗaya. Wa bada'a bil Qur'ani ma annahu akhiruha zamanan. Allah madaukakin sarki ya fara da Alqur'ani tare da cewa Alqur'ani shine na ƙarshen su a ainihin zamanin da aka saukar da shi. La'annahu muhaiminun alal kutubi sabiqa, saboda kasancewa Alqur'ani marin jayi akan dukkanin littattafan da suka gabata. Idan aka ɗauki Attaura aka haɗe ta da Injila, aka haɗe ta da Zabura, aka haɗe da dukkanin littattafan gabaki ɗaya, ba za su kai ga darajar Alƙur'ani ba. To shi yasa Allah madaukakin sarki ya fara ambato Alƙur'ani cewa wallazina yu'minuna bima unzila ilayka, sannan ya ce wa ma unzila min qablika. To an fara ambato Alƙur'ani ne li'annahu muhaiminun alal kutubi sabiqa, shine marinjayi, shine dominant ga dukkanin littattafan da suka gabata. Nasikhul laha, kuma yana mai shafewa gare su gabaki ɗaya. Turar da Alqur'ani ya sauko, ya uwa musulmi, Allah madaukakin sarki ya shafi amfani da dukkanin wata shari'a da ake amfani da ita a duniya. Babu wata shari'a da ya halatta ɗan adam ya yi amfani da ita tun saukar Alƙur'ani in ba shi ƙur'anin ba. Duk wata doka ko wani hukunci da za a aiki da shi ɓata ne kuma lalaci ne. Alƙur'ani kaɗai ne doka, kuma shi kaɗai ne Allah Maɗaukakin sarki ya aminta ya yarda da a yi aiki da shi. Wal murad bima unzila ilay min qablika at-taurat wal injil waz zabur wa suhuf Ibrahim wa ghayruha. Abinda ake nufi da abin da aka saukar gabanin Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ma unzila min qablika. Ana magana ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam kai tsaye. Abinda ake nufi da abin da aka saukar gabaninka ya kai Annabi Muhammad shine littafin At-Taura da littafin Injil da littafin Zabur da Suhuf Ibrahim da wasu littattafai waɗanda ba wannan ba. At-Taura an saukar da ita ne ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Injila kuma an saukar da ita ne ga Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Zabura kuma ga Annabi Dawud alaihi salatu wassalam. Suhuf Ibrahim kuma ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Akwai wasu littattafai waɗanda ba mu sani ba, Allah kaɗai ya san su, waɗanda an saukar da su ne ga annabawa daban-daban. Akwai hadisi a littafin Silsilatul Ahadisi Sahiha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya aiko manzanni a doron ƙasa ɗaiɗaiɗai har 315.
Kun ga kenan akwai littattafai daban-daban da aka saukar ko? Wasu littattafai alamominsu sun kawo gare mu, duk da yake ba mu yanke hukunci mu ce Allah ya saukar da su. Waɗanda muke iya yanke hukunci su ne waɗanda wahayi ya sauko da cewa an saukar da su. Amma duk littafin da babu wani wahayi da ya sauko da cewa an saukar da wannan littafin, to ba mu da wata hujja ta jingina wannan littafin ga Allah. Sai dai idan karantarwar shi ta yi kama da karantarwar musulunci, mu ce yana da alama, akwai alamun cewa ba mamaki ya za an saukar da littafin, amma ko ba mu da tabbaci. An gane wannan? To gabanin mu shiga cikin waɗannan littattafan da aka saukar gabanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, bari mu hangi wani al'amari wanda yake mai muhimmanci a nan. Ayar ta magana akan imani bima unzila ilayka. Shin menene imani da abin da Allah ya saukar ga Annabi sallallahu alaihi wasallam? ‘Yan uwa musulmi, imani da abin da Allah ya saukar ma Annabi sallallahu alaihi wasallam shine gaskata shi. Ka gaskata cewa wannan littafin na Alkur'ani ba ɗan adam ya ƙirƙiro shi ba. Littafi ne wanda ya zo min indillahi. Littafi ne da ya zo daga wurin Allah, babu shakka ko babu kokonto a cikin haka. Sa'an nan na biyu, kai imani da babu wani kuskure ko wani gyara ko wani abu da ɗan adam ya ƙara ko ya rage a cikin Alƙur'ani. Saɓanin yadda wasu miyagun aƙidu suka tafi a kai ko? Akwai masu kallon cewa sahabbai sun yi ƙari a cikin Alƙur'ani ko kuma sun yi rage. To kai imani da cewa duk abin da yake cikin Alƙur'ani haka yake kamar yadda Allah ya saukar ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu ragi babu ƙari. Na uku kuma, ka gaskata duk labarin da ya zo a cikin Alƙur'ani. Da Alƙur'ani zai ce abu kaza fari ne, wani tarihi ko wani labari daga wani mutum ko wata kimiyya daga wani malamin kimiyya ta zo ta ce ba haka ba ne, to ka ƙaryata wannan tarihi ko ka ƙaryata wannan mutumin ko kuma ka ƙaryata wannan kimiyyar, ka tabbatar da cewa abin da ke cikin Alƙur'ani shine gaskiya haƙƙul yaqin. Sa'annan na huɗu kuma, ka yi aiki da dukkanin abin da Alƙur'ani ya tabbatar. Ka tabbatar da cewa wajibi ne mutane su yi aiki da Alƙur'ani, ko babu wata doka wadda ta halatta a yi aiki da ta ba Ƙur'ani ba. Duk wata doka wadda take saɓanin Alƙur'ani ɓatacciyar doka ce kuma rusasshiya. Alƙur'ani shi kaɗai ya halatta a yi aiki da shi. Wannan shine al'imanu bima unzila ilaika, imani da abin da aka saukar ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sa'annan sai kuma al'imanu bima unzila min qablika, imani da abin da aka saukar gabanin Annabi sallallahu alaihi wasallam na littattafai. Shine malaman tafsir suka ce wal imanu bil kutub yatadammanu arba'ata umurin, yana kunsa al'amura guda huɗu. Idan aka ce ka imani da Attaura ko Injila ko Zabura ko Qur'anin ma shi kanshi, to ya ƙunshi al'amura guda huɗu. Na farko, al'imanu bi anna nuzulaha min indillah, gaskatawa da cewa saukar waɗannan littattafan daga wurin Allah ne. Annabi Musa alaihi salatu wassalam bai ma Allah ƙarya ba, Attaura Allah ya bashi. Haka ma Annabi Dawud bai yi ma Allah ƙarya ba, Zabura Allah ya saukar mishi da ita. Bugu da ƙari, littafin Injila Annabi Musa, Annabi Isa alaihi salatu wassalam bai yi ma Allah ƙarya ba, Allah Maɗaukakin sarki ya saukar mishi da shi. To idan mutum ya tabbatar da haka, ya cika ɓangare na farko na imani da waɗannan littattafan. Al'imanu bi anna nuzulaha min indillah.
Imani da cewa saukar waɗannan littattafan gabaki ɗaya daga wurin Allah ne. Na biyu kuma al'imanu bima alimna ismahu min hadi ismihi. Yi imani da dukkanin abin da muka san sunan shi daga cikin sunayen waɗannan littattafan, kuma mai imani da shi da sunan shi. Abin da ake nufi a nan shine, Attaura Allah Maɗaukakin sarki ya saukan ma Annabi Musa ita ko? To mu yi imani da Attaura da sunanta cewa da ita da sunan nata dukkaninsu daga Allah suke. An fahimta? Duk littafin da muka san sunan shi, kuma Alƙur'ani ya ba mu labari ko kuma hadisai suka karantar da mu cewa daga wurin Allah ne, to mu yi imani da haka. Na uku kuma tasdiqu bima saha min akhbariha. Gaskatawa ga abin da ya inganta na suna na labaran waɗannan littattafan. Dukkanin abin da waɗannan littattafan suka ba da labari mu gaskata. An fahimta? Malam yubaddal aw yuharraf. Matsawar dai ba a hurhurar da su ko aka canza su ba. To sai gashi shi ita Attaura, Injila da Zabura duka muna da labari an caccanza su ko? Kiristocin da kansu suna ba da labari su ce an caccanza waɗannan littattafan. Bugu da ƙari, Alƙur'ani mai girma na ba mu labari cewa an canza littattafan. Hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam masu tsalki suna ba mu labari an caccanza littattafan. Don haka za mu yi imani da abin da Ƙur'ani ya tabbatar mana da shi ne. Idan labari ya zo a cikin Attaura ko kuma a cikin Injila, ba za mu gaskata shi ba ko ba za mu ƙaryata shi ba, sai mu aza shi bisa ga ma'aunin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu. Abu na farko da za mu fara yi, sai mu bincika shi labarin ya yi daidai da wani labari da yake cikin Ƙur'ani. Idan ya yi daidai sai mu gaskata. Idan kuma ya saba ma wani labari daga cikin labaran Ƙur'ani sai mu ƙaryata ƙatsa. Idan kuma muka ga babu gaskatawar labarin ko babu ƙaryatawa shi a cikin Alƙur'ani, sai mu aje ilimin wannan abin a gurin Allah. La tusaddiquhum wa la tusaddiquhum. Annabi ya ce kada ku gaskata su a cikin irin waɗannan labaran, kuma kada ku ƙaryata su. Ba mamaki ku gaskata su ya zan kun gaskata su ne akan barna, ko kuma ku ƙaryata su ya zan kun ƙaryata su akan gaskiya. Don haka waɗannan littattafan idan muka haɗe su za mu kasa labaran da suke basuwa zuwa kashi uku. Abin da ya daidai da Ƙur'ani mun yarda da shi mun gaskata. Abin da ya saba ma Ƙur'ani mun ƙaryata shi ƙasa. Abin da babu gaskatawa shi ko babu ƙaryatawa shi a cikin Ƙur'ani ko cikin hadisai, to wannan kuma sai mu aje ilimin zuwa ga Allah, ba za mu gaskata ba ko ba za mu ƙaryata ba. An fahimci wannan? Na huɗu shine ba za mu yi aiki da abin da ke cikin waɗannan littattafan ba, ba za mu kuma ɗauke shi a matsayin shari'a ba. Shari'ar mu ga baki ɗayanta tana cikin Ƙur'ani. Don haka don mun samu wani horo ko wani hukunci a cikin Bible, to bai zamo horo ko hukunci a kanmu ba. Za mu jira sai mun ga horon nan ko kuma hukuncin nan a cikin Alƙur'ani. Idan haka ta samu gare mu shikenan, idan ko bata samu gare mu ba, to wannan horon ba za mu ɗauke shi a matsayin hukunci wanda muke aiki da shi ba. Wannan shine hukuncin da ya shafi littattafan da suka wuce gabaninmu. Shi kuma Alƙur'ani mun ji hukuncin shi ko? Akwai labaran da suke cikin littattafan da suka gabace mu waɗanda suke gaskiya, akwai kuma waɗanda ba gaskiya ba ne. Da yawan lokuta Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan ba mu labarai, kuma labaran ya jingina su zuwa ga Ahlul kitabi, al'ummar da suka wuce gabaninmu, waɗanda Allah ya sauka ma littafi. Idan dai wannan labarin akwai wata fa'ida ciki wadda za mu fa'idantu sai mu ɗauke ta, ba domin ta faru a'a domin Annabi Muhammad shi ya faɗa mana.
Ƙur'ani yakan ba mu labari. Muna da tarihin Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam a cikin Ƙur'ani ko? Ko muna da hukunce-hukunce zai yawa da muke iya tatsa a cikin wannan labarin. To za mu tatsi waɗannan hukunce-hukuncen ne don labarin ya zo cikin Ƙur'ani, ba don mun gane shi cikin Bible ba. Haka ma hadisai sun zo mana da labari. Akwai mutanen da suka yi tafiya suka shiga cikin kogo ko? Sai dutse ya zo ya rufe su. Kun ga cikin Ahlul kitabi ne. Sa'an nan akwai darussa da dama da muke iya fa'idantuwa da su a cikin wannan kissar. To za mu darasu da waɗannan darussan ne don kasancewa annabi ya karantar da mu labarin, ba don mun buɗe Bible mu a karan kanmu mun ga labarin ciki ba. Akwai labarun da annabi ya karantar da mu. Suna cikin Bible, suna cikin littattafan da suka gabace mu, amma yanzu idan mun buɗe ba mu ganin su. Za mu yi imani da lalle haka ne akwai su, amma kuma an ciccire su, an caccanza Bible ɗin. An fahimci wannan? Domin Kiristoci sun yi rubuce-rubuce game da Allah, sun ƙirƙiro abubuwa sun jingina ma Allah, sun ko buɗe littattafan nasu na Bible sun cire wasu abubuwa waɗanda suke tabbatacci a ciki. Don haka Bible ɗin da suke hannun wanda yake hannunsu gurɓatacce ne, ba shi ne ainihin kwafi ɗin da Allah ya saukar ba. Allah Maɗaukakin sarki bai yi alƙawalin tsare Bible ba. Littafin da Allah ya alƙawalin tsarewa shine Alƙur'ani. Kuma gashi har yau a hannunmu babu wani abu ɗaya da aka canza a cikin shi. Akwai sama ga mutum miliyan 1 wanda ya haddace Alƙur'ani a duniya. Yana cikin kirazansu sun haddace shi harafi da harafi, wasali da wasali, kalma da kalma, aya da aya, sura da sura, babu abin da ke fice musu. Sa'an yana nan cikin kasusuwa an yi recording kasusuwa babu iyaka. Gashi a cikin copies copies na Alƙur'ani, biliyoyin copies gashi nan cikin duniya. Ba yanda za a iya yi ka iya canza harafi ɗaya daga cikin haruffa Alƙur'ani mai girma face asirinka ya tonu. To amma Bible akwai sama ga kwafi 20,000 na Bible. Kwafi kala-kala sama ga 20,000, ko babu ɗaya daga cikinsu wanda ya kama da wani. Muku Alƙur'anin mu ɗaya ne ko? Wanda ke karatu a Najeriya da wanda ke karatu a Saudiya da wanda zai shiga ko wata zai shiga ya karatu, in dai Ƙur'ani ne abu ɗaya ne suke karantawa. To wannan shine sha'anin Alƙur'ani mai girma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin wata kissa, wadda wannan kissar tana cikin Bible, amma kuma a yau ba mu ganinta. Wasu mutane biyu ne daga cikin Ahlul kitabi. Ɗaya daga cikinsu ya karɓi kuɗi ga hannun ɗaya a matsayin sabtu zai je ya so mishi abu kaza, idan lokaci ya sai ya kawo mishi. Ya anshi sulalla na azurfa, sulalla har 1000, ya je da su. Ya je bai samu abin da ya je karɓo sau mishi ba, don haka zai mai mishi da kuɗin shi ne. Gashi rana ta cika ranar da aka yi alkawali, sai zo bakin ruwa ya tsaya. Abin da yake fata ya samu jirgin ruwa a tsallako da shi ruwan, idan ya tsallako sai ya zo tarar da wannan mutumin ya bashi kuɗin shi, domin abin da ke tsakanin shi garin da ya je da garin da yake shine wannan ƙaton gulbi wanda ya gitta tsakanin su. Ruwa ne masu girma masu faɗi, idan aka tsallaka su to za a cimma wancan garin ɗaya inda mai ba da sauti yake. Ya yi jiran jirgin ruwa har ya gaji. To daga cikin Ahlul kitabi akwai mutane masu aminci, waɗanda idan ka ba su dukiyarka komai yawanta za su mayar maka da ita. Sai hankalin shi ya tashi, ya yi tunanin anya kada fa lokacin nan ya wuce mutumin nan ya zo ya yi jira na bai ganni ba.
Sai je saro wani icce, sai ya kwakwara iccen nan, sai ya ɗibi sulallan nan ya zuba ciki, sai ya sa wani abu ya rufe bakin inda ya kwakware ɗin, inda ya huda ɗin, sai ya sa wani abu ya rufe. Sai ya riƙa wannan iccen, sai ya zo bakin ruwa ya ce, ya Allah, ka isan mini da waɗannan kuɗin zuwa ga mai su. Sai jefa cikin ruwa. Duk da haka nan dai bai gamsu da cewa lalle ne sai kuɗin sun isa ba. Ya je gida ya ɗauko wasu kuɗi, ya dawo bakin ruwa yana dibin jirgin ruwa. Da Allah zai samu ya samu wani jirgi, to da zai shiga wannan jirgin ya je ya kai kuɗin nan. Wancan mutumin kuma yana can bakin ruwa yana jiran wannan mutumin ya iso. Jira fa yake ta yi, lokaci na kuma tafiya. Da ya ga alamun dai ba zai zo ba, sai ce bari in samu wani ɗan icce haka, in ɗan sassare icce in kai gida a yi abinci. Ya dudduba sai ga icce saman ruwa yana tafowa. Sai ɗauki iccen nan sai je sassare iccen. Yana sarewa haka sai buɗe sai ga ƙulli. Ko da ya walwale ƙullin sai ga takarda da kuɗi. Ga takarda an rubuta bayani game da kuɗin, kuɗin wane ne da ya bani, na zo ban samu jirgin ruwa ba, kaza kaza, duka ga bayani an rubuta. Sai ya girmama Allah, ya tabbatar da cewa Allah mai iko ne akan komai. Sai ɗauki kuɗin nan ya riƙe, ya juya haka sai ga jirgin ruwa ya sauka. Jirgi na sauka ya duba, a'a, ai ko ga mutumin can ma cikin ruwan, cikin jirgin ruwan. Mutumin na fitowa, tsaya tsayawa ne, do Allah ya haƙuri, ga kuɗinka. Ya ce a'a, kuɗi ka ai ka riga ka mini kuɗi na. Ya ce a'a, do Allah ka bar mini wasa, ga kuɗinka nan, wallahi abin ya dame ni, na daɗe ne ban samu jirgi ba. Ya ce ai kaga takarda nan, bashi dai wanda waɗannan kuɗin da na biyo ka na sabtu, kaga Allah ya riga ya biya maka. Ya ce don ku ga takarda wadda ka rubuta da hannunka, ka baiwa Allah amana kuma Allah ya kawo mini. Kaga wannan labarin asalin shi yana cikin Bible, amma kuma yanzu ga Bible copy din da ke ga hannun mu bashi. Akwai labari na biyu wanda ya shi ma yana cikin Bible din, amma kuma yanzu bashi. Sun cire shi. Bible guda ke da wannan copy, shi ke da wannan labarin. Copy ne wanda yake in Hebrew language, wanda suka ajiye a jami'ar Oxford University London. Idan ka diba za ka tarar da wannan labarin. Shi kuma wannan ahalul kitabi ne guda biyu suka yi ciniki wani fili. Annabi ke ba da labari, kuma wannan yana cikin Sahihul Bukhari, da wancan labarin da ma wannan duka suna cikin Bukhari. Aka yi cinikin fili, aka sai fili, aka sallama, aka biya. Wannan da ya sai fili ya zo an fara gina foundation ɗin da za a aza gini. Yana ginowa sai gino ta irin katuwar jaka. Wannan jakar ni ba zan iya ɗaukar ta ba, kai ma ba za ka iya ɗaukar ta ba. Jaka ce katuwa kamar buhu, ba abin da yake dankare a cikin wannan jakar face zinari. Kaga yan kai ne in ka samu wannan jakar shi kenan. Ba wanda ya sani daga shi sai Allah. Ya ce Allahu Akbar, ya ce ba wa Allah na ashe ya yi mantuwa cikin filin nan ya sai mini da shi da wannan zinarin. Sai je kira shi ya ce ba Allah zo. Ya ce to kaga ga kuɗinka nan, ina tsakar gina sai na gansa ko ban taɓa ko kwabo ciki ba. Sai mutumin ne ya ce wallahi ni ma ba kuɗi na ba ne. La haula wala quwwata illa billah. Yace ni ma ba kuɗi na ba ne, ni ma ban san wanda ya sa su cikin wurin nan ba. Yace to ni dai gare ka na sai fili kuma ciki na ga kuɗi, ban sai kuɗi ba fili na sai, don haka ka ɗauki kuɗinka. Yace ni kuma sadda na sayan maka fili da abin da ke cikin shi na sayan maka, don haka da kuɗi da fili naka ne. Sai rikici ya tashi tsakaninsu. Wallahi sai ka karɓi kuɗin nan, wallahi ba zan karɓa ba, naka ne.
Kaga in kai ne an samu harka ko? Rikici ya tashi tsakaninsu, aka ɗauka aka je har wurin alƙali. Ni ba zan ɗauka ba, wallahi sai ka ɗauke su, haka ake yi. Alƙalin nan ya ce, kai tsaya, kai ke da filin nan ba, kuma kuɗin nan cikin filin nan aka gansu, naka ne kenan. Ya ce wallahi ni na sayan mishi komai da komai da yake cikin filin nan. Da muka yi ciniki ban ce ban da kaza ba. Sai ce to kai kuma ka yi haƙuri ka ɗauki kuɗin mana, tunda dai kaga ya sayar maka. Ya ce ni kuma wallahi sadda aka yi rubutu aka sai filin nan ba a rubuta har da jakan nan ciki ba. Sai alƙali ya ce kai kana da ɗa? Ya ce eh. Ya ce kai kuma kana da ɗiya? Ya ce eh. Ya ce to a haɗa su aure sai a ba da waɗannan kuɗin matsayin sadaki. Wannan labari yana cikin Bible, amma a wannan kwafi da ke gare mu na Bible ba shi. To haka an ciccire wasu abubuwa a cikin Bible, an kuma ɗibi wasu abubuwa an zuba ciki waɗanda da can ba su. Shi yasa duk aka ɗauki 'yan shekaru sai an zauna an yi bincike cikin Bible, an yi gyare-gyare ko? Yanzu akwai Bible ɗin da suke bugun gaba da shi, shine Revised Standard Version. Daga ji an ce revised, me ake nufi? Sai da fa aka koma aka zauna aka dudduba aka tattace kalmomin da aka ga ba su dace ba, aka cire su aka canza wasu. Waɗanda aka ga kuma suna da buƙatar a ƙara musu wata kwalliya, aka ƙara musu kwalliya. Labarin da ba a da buƙata aka cire, wanda ake son a sa kuma aka sa. Da aka kammala sai aka kira shi Revised Standard Version. Shine babban littafin Bible da suke amfani da shi. Wanda babu shakka waɗannan littattafan duniya ta tabbatar da cewa a halin da suke ciki na yanzu ba a haka Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da su ba. An caccanza wasu abubuwa. Daga cikin abubuwan da aka canza akwai tabbatarwa ga manzanci Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Babu shakka dukkanin littattafan da aka saukar a sama Allah sai da ya tabbatar da manzanci Annabi Muhammad, amma kuma sun canza su. Akwai littafin Attaura wanda a yau suke kira Old Testament. Littafi ne wanda yake tattare da littattafai 39 a cikin shi. Ya ƙunshi 39 books, littattafai ɗaiɗaiɗai har littafi 39. Sa'an nan yana da surori a cikin shi har surori 909. Littafi 39, sura 909. Su ne suke cikin Old Testament. Littafi na farko shine Book of Genesis, littafin Genesis. Haka ma littafi na ƙarshe shine Book of Malachi. Littafi na farko shine Book of Genesis, littafi na ƙarshe wato littafi na 909 shine Book of Malachi. Littafi ne da aka rubuta shekara 560 gabanin haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, wanda ya ƙunshi tarihin Yahudawa da kuma irin addinin da suke a kan shi tun gabanin zuwa Annabi Isa alaihi salatu wassalam. A cikin littattafan da ke ƙunshi a cikin wannan littafin, akwai littafin da suke kira Book of Deuteronomy. Idan ka ɗauki Book of Deuteronomy sai ka buɗe Sura ta 18 aya ta 18 a ciki. Deuteronomy 18:18. Idan ka duba ciki, za ka ga labari da ɗime-ɗimin shi, labari daga Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya tara Yahudawa bani Isra'ila a wuri ɗaya. Ya ce fa ga saƙo Allah Maɗaukakin sarki ya bashi. Allah Maɗaukaki na faɗa mishi, I will raise up for them a prophet like you from among their brethren.
Allah Maɗaukakin sarki ya yi mishi alƙawali zai saukar da wani manzo bayan wucewar shi. Wannan manzon yana da sifofi guda biyu waɗanda wajibi ne a kiyaye da su. Sifa ta farko, wannan manzon zai kasance ne daga dangi ‘'yan uwan Bani Isra'il. Bani Isra'ila aka yi ma magana, aka ce daga ‘'yan uwanku, na farko kenan. Na biyu kuma, wannan manzon zai kasance kamar shi Annabi Musa alaihi salatu wasalam, suna da kama da juna. To shi na Kiristoci suka ɗauki wannan ayar suka ce za su yi fashin bakinta. A shekarar 1980 a ƙasar United States of America, wata hukuma ta Kiristoci, ta ilimin Kiristoci, Board of Christian Education, suka zauna suka ce a yi fashin baki, shin me ake nufi da "from among your brethren"? Me ake nufi da brethren na Bani Isra'il? Suka ce babu shakka idan aka ce brothers ana nufin ‘yan uwa ko? So idan ko aka ce from among you, daga cikin ku Bani Isra'ila. Idan aka ce from among your brethren, that is from your brothers, kenan ba daga cikin ku ba, daga cikin wasu ‘yan uwanku. To su wane ne ‘yan uwan Bani Isra'il? Sai aka ce to a koma ma tushe, a koma ma gindin magarya. Gaba ɗaya tushe shine Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim ya haifi ɗiya, daga cikin ‘ya'yan nan akwai Ismail, wanda ya ɗauka Ismail ya kawo garin Makka ya aje. Yana cikin Bible ma kai ne cewa ya aje ɗanɗane Ismail a garin Makka. Ɗanɗane na biyu kuma ya bashi na a ƙasar Sham, shine Annabi Ishaq alaihi salatu wassalam. To ƙarƙashin Annabi Ishaq na aka samu Isra'ila, wato Yaqub. Yaqubu ‘'ya'yan shi su ake kira Bani Isra'il. Shin su wane ne ‘'yan uwansu? ‘Yan uwansu su ne ɗiya Annabi Ismail. Ɗiya Annabi Ismail kuma su ne Larabawa da suke garin Makka. Cikin Larabawan nan kuma babu wanda ya taɓa fitowa ya ce ni manzon Allah ne sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, cikin dangin Annabi Ismail alaihi salatu wasallam. ‘Ya'yan shiga baki ɗaya babu wanda ya taɓa hitowa ya ce ni manzon Allah ne face Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai magana ta mutu. Kiristoci da kansu sun yi bincike, sun gano cewa manzon da Annabi Musa ke faɗin zai zo ba cikin Bani Isra'ila zai zo ba, cikin Larabawa zai zo. Ashe fassara shi da ake yi da cewa Jesus, ai Annabi Isa ake nufi. Ƙungiyar nan ta Kiristoci, wannan hukuma ta tabbatar da cewa tabbas wannan manzon ba Annabi Isa ba ne, cikin Larabawa zai fito. To sai dai abu guda da suka kuskure, suka ce to amma har yanzu bai fito ba, har zuwa 1980 bai fito ba, domin suna jin zafi a ce Annabi Muhammad ne. La haula wala quwwata illa billah. To idan muka dibi wannan ga masu cewa ai ana nufin Annabi Isa ko? Sai mu ce to gashi nan an ce "from among your brethren", ba daga cikin ku ba, daga yan uwanku. Anya ku kanku kuwa yan uwan kanku? Dukkanin turancin duniya tabbatar da cewa ba haka ake nufi ba. Don haka wannan ƙa'idar ta farko Annabi sallallahu alaihi wasallam kawai ya cika ta. Ƙa'ida ta biyu kuma da ke ciki ita ce wannan manzon zai kasance kamar yadda Annabi Musa ke ba da labari, Allah ya ce mishi like you, kamar ka ya kai Moses, ya kai Musa, annabin zai yi kama da kai. To wane manzo ne yake kama da Annabi Musa? Sai suka ce Jesus. Don me? Don Jesus yana cikin Bani Isra'il, Annabi Musa yana cikin Bani Isra'il, sun yi kamata wannan gefen. Sai aka ce to ai ba Jesus yake da wannan kamar ba. Akwai Solomon, Annabi Suleiman ko? Akwai Isaiah, akwai Ezekiel, akwai Daniel, akwai Joel, akwai Malachi, akwai John, dukkanin su cikin Isra'ila suke. ‘Ya'yan Bani Isra'ila ne. Misa ba ku ce su ba sai kun ce Jesus?
In dai criteria da kuke amfani da ita cewa yana cikin Bani Isra'ila ne, to ko su ma waɗanda cikin Bani Isra'ila suke, me yasa ba a ce su ba ne? Idan aka ce kama, ana nufin kamata al'amarin rayuwa ga baki ɗaya. Annabi Musa alaihi salatu wassalam haifuwar shi aka yi ko? An san mahaifiyar shi, an san mahaifin shi, ko ba haka yake ba? Yana da uwa, yana da uba. Annabi sallallahu alaihi wasallam fa shi ma yana da uwa, yana da uba ko? To Annabi Isa ha, uwa gare bai da uba. An fara samun saba tun nan ko? Tun nan an fara samun bambanci. Ashe he is not like Moses, ba kamar Annabi Musa yake ba. Na biyu, Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya girma, ya kai shekarun aure, ya yi aure, ya hayyafa ko? Shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya girma, ya yi aure, ya kai shekarun aure, ya hayyafa. To Annabi Isa ga yadda su suke faɗi a cikin Bible bai yi aure ba. Sabani na biyu kenan. Ta wannan ɓangaren he is not like Moses. Ɓangare na uku, Annabi Musa alaihi salatu wassalam da Fir'auna ya tsangwame shi, ya kashe wani Baƙibɗi, gudu ya yi hijira ko? Ya je ina? Madiyana, wadda da Turanci suke kira Median. Shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da mutanen Makka suka matse shi, hijira ya kuma ina? Madina. Duk da sunayen garin ma ya kusa ya wanga Median, wanga ko Medina. Annabi Isa alaihi salatu wasallam bai hijira ya je ko ina ba. Nan an samu faraki tsakanin Musa da Isa, an samu kama tsakanin Annabi Muhammad da kuma Annabi Musa ko? Bugu da ƙari, Annabi Musa bai bar duniya ba sai da ya samu nasara, ya zama shugaba ga al'ummar shi. Ya zama shi ke ba su dokoki, shi ne alƙalinsu, shi ne sarkinsu. Haka ma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya zama haka, ya je ci garin Makka, ya shimfiɗa daula ta musulunci, kowa ya komo ƙarƙashin shi. Shi kuma Annabi Isa alaihi salatu wassalam bai samu haka ba, bai zama shugaba ba, yana cikin da'awa an ka kashe shi kamar yadda suke faɗi. An fahimci wannan? Bugu da ƙari, Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya zo da attaura. Attaura ta ƙunshi hukunce-hukunce na ƙisasi, wanda ya laifi kaza a yi mishi hukunci kaza. Sannan ta ƙunshi tauhidi da sauran al'amura na addini. Ƙur'ani Allah ya saukar da shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma ya ƙunshi ƙisasi, wanda ya laifi kaza a yi mishi hukunci kaza. Sannan ya ƙunshi tauhidi da sauran al'amura na addini. To amma Injila ta Annabi Isa alaihi salatu wasallam babu kisasi cikinta, babu hukunce hukunce, babu alƙalanci cikinta. Iyaka dai aikace aikace ne na addini, ka bauta ma Allah, ka ji tsoron Allah, ka zama bawan Allah na gari, kada ka haɗa Allah da wani, shi kenan da yake ciki. Ashe littafin Musa da littafin Isa alaihi salatu wassalam ba su yi daidai ba ko? Amma littafin Annabi sallallahu alaihi wasallam da littafin Annabi Musa alaihi salatu wassalam suna da kama da juna. An fahimci wannan? Bugu da ƙari, Annabi Musa alaihi salatu wassalam da wafati ya zo mishi, ya yi mutuwa irin wannan da aka saba da ita. Yana kwance akan gado Allah ya karɓi ran shi ko? Ba yaƙi ya ji aka kashe shi ba. An fahimci wannan? Haka ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana a ɗakin shi wafati ya zo mishi. Sahabbai na ba da labari, amma kammala sallar subahim. Lokacin da ake sallar subahim, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kwance a cikin ɗakin shi. Ƙofar ɗakin manzon Allah tana buɗewa ne a alƙiblar masallaci. Sai labule ya kware. Labule na buɗewa ga Annabi kwance, sai ya hango sahabban shi sun yi sahu sahu, ga Abubakar As-Siddiq yana limamin su. Sai ya ji daɗi, Allah ya haɗa kan al'umma shuri guda ƙarƙashin shugaban da yake fatar ya zama musu shugaba bayan wucewar shi. Sahabin da ke ba da labari ya ce ya ji daɗi a rayuwar shi, ya ga fuskar Annabi na ƙyalƙyali tamkar zinari. Sai siffanta tamkar takarda a cikin hasken rana, farar takarda. Yace sai labulen iska ya mayar da shi ya rufe.
Ya ce shi a ƙarshen ganin da suka wa Annabi. Sai ga shi daga baya labari ya ce musu cewa Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kun ga wafatin Annabi Muhammad da na Annabi Musa duka iri ɗaya ne. To amma Annabi Isa fa, yadda suke ba da labarin wafatin shi, tsire shi aka yi cross da shi ko? A mysterious death. Don haka mutuwar su ba iri ɗaya bace. Ashe kun ga akwai bambanci. Kenan wani manzo ne yafi kusa da wannan misalin? Kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kusa ga Annabi Musa. Sannan gashi kuma yana cikin dangi wanda yake ƴan uwan Bani Isra'il. To kun ga ko a nan wannan yana nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shine manzon da ake ta wasici da zuwan shi a cikin Bible ko? Bugu da ƙari, idan muka ƙara tsunduma cikin Bible ɗin, cikin Old Testament, cikin Genesis, Sura ta 49, aya ta farko da kuma aya ta 10. Za mu ji a ciki suna ba da labari cewa Annabi Yaqubu alaihi salatu wassalam ya tara ‘'ya'yan shi, shine Isra'ila, ‘'ya'yan shi kuma su ne Bani Isra'ila na farko. Yace ku taru, zan ba ku labarin abin da zai faru gare ku nan zuwa ƙarshen zamani. Sai suka harhaɗu, shi ne ya ci gaba da ba su labari. A aya ta 10 sai yake faɗa musu cewa annabcin Allah da kuma girma da ɗaukaka ta daga Allah ba za ta gushe gare ku ba, haka ma dokokin Allah ba za su gushe suna saukowa daga cikinku ba, har sai wani wanda ake kira Shilo, Shilo, Shiloh, Shilo, sai wani wanda ake kira Shilo ya zo. Idan Shilo ya zo, to duk duka duniya ga baki ɗaya Allah zai tara mishi ita. To wannan kalmar ta Shilo kalma ce ta Hebrew, yaren da aka saukar da Bible a ciki ne na ainihi Hebrew, yaren da Bani Isra'ila suke ɗumi da shi. To idan ka samu dukkanin dictionary wanda zai fassara maka Shilo from Greek ko from Hebrew to Arabic, za ka ga abin da Shilo ke nufi the prophet of Islam. Manzon musulunci sai ya zo, shi Allah zai tara ma duniya ga baki ɗaya. Yana nan cikin Bible rubuce. Bugu da ƙari, idan muka ɗauko Song of Solomon, idan ka duba Bible za ka cimma Book of Solomon ko? Shine Song of Solomon, Sura ta 5 aya ta 16. In za ka samu original text na Hebrew, za ka same shi rubuce Shiko Mame Takim Volusho wa Vashulo Muhammad. Shiko Mame Tahkim Veshulo Muhammad, wani kuma Muhammadim, sai aka ƙara IM ga Muhammad, Muhammadim, ga yaren na Hebrew yadda yake rubuce. Aka fassara da Turanci, akwai computers waɗanda aka riga aka yi setting su they can translate Hebrew into English ko? Idan ka sa wannan sai ka ce computer tsakani da Allah ta maka translation. Ita da is not corrupt ko? To za ta fassara maka cewa wani manzo ne zai zo, his language is the most sweet. Yare ne ya fi kowane zaki. Karanta Ƙur'ani ka jiya, tun nan za ka san akwai yaren da ya zaƙin yaren Ƙur'ani. His language is the most sweet and he is Muhammad. Kwamfuta za ta faɗa maka dalilin rubuta wannan IM. Wannan Muhammadin IM da aka ƙara za ta faɗa maka shi. Suna ƙara shi ne domin su nuna girman wanda za a aiko ɗin. Laraba IN suke ƙara, su kuma IM suke ƙara, ko kuma Laraba su ƙara UN, ya danganta daga lirabi wurin Muhammadun ko Muhammadin ko Muhammadan, sai a yi na kira lil ta'azim. An fahimci wannan? To.
Su kuma IM ne suke rubutawa, ta'azim kenan, girmamawa ga Muhammad din. Yana nan cikin Song of Solomon. To da suka tashi fassarawa, sai suka ɗauki Muhammadin ɗin nan, maimakin su bashi Muhammad ne, sai suka fassara shi altogether lovely. Sai an ka ce his language is the most sweet and he is altogether lovely. To a ɗauko original text na Bible ɗin, Song of Solomon, Sura ta 5 aya ta 16, a duba a gani, za a ga shi ko mame ta Hakim Veshulo Muhammadin. Haka yake rubuta. Sai ka ce, "Computer, I want you to translate this into English." Sai ta fassara maka, za ta faɗa maka his language is the most sweet and he is Muhammad. Yana nan cikin Bible. Amma kaga an juyar da abin, sai aka mayar da shi altogether lovely. Bugu da ƙari, idan ka ɗauko New Testament, wanda shine a Injila ko? New Testament wanda yake Injila, shi ake kira Injila. Za ka samu shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nan ciki. Ƙoƙari kawai ne aka yi aka ɓoye abin. Idan ka ɗauko littafin John, Sura ta 14, aya ta 16, za ka ga Annabi Isa alaihi salatu wasalam a ciki yana musu bushara zuwan wani manzo. Wannan manzon sai kire shi da suna Pericalutus. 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 Da suka tashi sai suka cire Pericalutus, suka ce menene fasara Pericalutus? Sai suka ce comforter. Sai suka rubuta shi me? Comforter. Asalin kalmar Pericalutus take. Pericalutus shine asalin kalmar. Wannan comforter ɗin sai suka ce shine Holy Spirit. Ko wani spirit na wanda ke yawo cikin iska kawai yake. Shine Allah ya aiko, da ya shiga zuciyarka sai kai imani. Idan bai shiga zuciyarka ba, baka imani. To sai kuma gashi suna faɗin shi kai ne Annabi Isa alaihi salatu wassalam yana cewa a cikin littafin na John, Sura ta 16 aya ta 7, yana cewa Allah ya maishe shi doka ko kuma ƙa'ida. If I didn't depart, the comforter will not come. In har ban tafi ba, comforter ɗin bai zuwa, sai bayan na ɗaga yake zuwa. Sannan gashi kuma su da kansu sun san Holy Spirit ɗin da suke magana yana nan gabanin zuwa Annabi Isa, kuma lokacin Annabi Isa yana nan, ko bayan wucewa Annabi Isa yana nan. Comforter yana nan tun gabanin Isa, lokacin Isa yana nan, ko bayan wucewar Isa yana nan, comforter is there. To kuma gashi Annabi Isa da yana cewa in bai tafi ba, comforter bai zuwa. Kenan ya nuna ba Holy Spirit a comforter ɗin ba. Wane ne comforter? Sai a koma a diba Pericalutus ɗin nan, menene ma'anar kalmar. Dukkan dictionary da ka duba zai rubuta maka the praise one. Praise one kuma ka ka diba ga dictionary Arabic English kuma zai nuna maka Muhammad. Kun ga Annabi Muhammad dai ake ta faɗi cikin Bible ɗin. Amma dabaru ne kawai ake ta yi, da yake Yahudawa sun sa hannu cikin Bible. Bayan wucewa Annabi Isa alaihi salatu wassalam, Yahudawa suka yi tsinke suka shiga cikin addinin Christianity, suka yi kutun-kutun da shi. Wanda tun lokacin Annabi Muhammad sun so su yi kutun-kutun da musulunci, addini ya rinjaye su. Sun shigo cikin musulunci sun ka ruruta wutar cewa ai matar Annabi Aisha Ummul Mu'minina, Allah madaukakin sarki ya kara mata yadda, ai mazinaciya ce. Suka sa ta cikin yanayi mai wahala, ta shiga cikin damuwa ita da mahaifiyanta, har sai da Allah ya saukar da wahayi ya wanke ta. Daga ƙarshe Allah madaukakin sarki ya ma al'umma warning. Ya ce Allah yana yi muku warning, Allah ta'udu bi mislihi abada. Kada ku koma zuwa da irin wannan zance har abada, in kuntum mu'minin, in dai kun kasance masu imani. Sannan Allah ya saukar da azani la yankihu illa zaniya ko Mazinaci bai aure sai mazinaciya. In dai har kun ce Aisha tana zina, to annabi kuke so ku soka. Shi kuke son daga baya sai ku raba ma wannan sukar. Sai aka soke wannan theory din na sukan mata annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda bayan wucewar annabi sallallahu alaihi wasallam sai da aka samu wani Bayahudi wanda ake kira Abdullahi bin Saba al-Yahudi ya shigo ciya'a, ai wancan lokacin ba ta yi zina din ba, amma bayan wucewar annabi sai ta dawo tana karuwanci. Har ma wani tabbashin annabi wanda ake kira Ibnu Safiya, Zubairu bin Awwam, suka ce ai ya bata wasu kuɗaɗe wani lokaci, ya ce su haɗu ɗaki kaza, ta ci mishi can suka yi zina. Wannan Zubairu yana cikin al'ashara al-mubashsharuna bil janna. Sannan manzo Allah ya ce kashe shi ma za a yi, ya ce kuma duk mai kashe shi dan wuta ne. Wata rana wani mutum ya zo da takobi yana gwada ma Ali, ya ce na kashe Ibn Safiya, ka gani? Sai Ali ya daha baki ce a fi qatl Ibn Safiya yuftakar? E cikin kashe dan Safiya, Safiya goggon manzon Allah, cikin kashe shi ake alfahari. Yace laqad sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu qatilu Ibn Safiya fi nar. Naji manzon Allah na cewa duk wanda ya kashe dan Safiya yana cikin wuta. Don haka ka wuce, kai dan wuta ne. Suka raba wannan. To ƙoƙarin da suka yi su roshe dukkanin sahabban da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bari. Annabi ya ce na bar muku mutum huɗu duniya su sanar da ku Qur'ani ku bayan wucewa ta. Khuzul Qur'ana min arba'in. Khuzul Qur'ana min arba'in. Min Ibn Mas'udin wa Ubayyin wa Mu'adh wa Salim maula Abi Huzaifa. Man sarrahu an yaqra al-Qur'ana rataban kama anzalahu Allah falyaqra'ahu ala qira'ati Ibn Ummi Abd. Ga sahabbai nan manzo Allah ya ba mu ne makaranci addini gare su, to duk an roshe su. Sai zan wake tsakanin mu da annabi kenan. Kun ga isnadin mu ya zama mun kadi ko? Tunda yan mun kawo ba mu kai ga annabi ba sai mu tike, duk na tare da annabi ba na ƙwarai ba ne. To haka suka yi. Su kiristoci ga yanda aka hudo musu, mu kuma ga yanda aka hudo muna. Qur'anin dai bai tabuwa. To ma'abuta Qur'anin waɗanda suka rungume Qur'anin suka yi aiki suka taimaki annabi bi amwalihim wa anfusihim, to a roshe su gaba dai. Idan aka yi haka za a ci nasara. To wa ya aballahu illa an yutimma nurahu. Allah ya ki sai ya cika hasken shi. Ga musuluncin na har a yau yana cikin manyan addinai na duniya. Kuma yana nan ɗanyen shi yadda annabi ya bashi yana nan ba a hurhura shi ba. Sun yi ta shiga cikin musulunci suna ƙirƙirar hadisan ƙarya. Amma duk lokacin da suka ƙirƙira ƙarya suka jingina ma annabi, akwai zaratan mazaizai zakunan musulunci waɗanda ba su barin kowace irin ƙarya ga annabi sallallahu alaihi wasallam face sun rusa ta. Akwai littafi yanzu haka sama ga hadisi 8,000 na ƙarya da aka ƙirƙiro ma annabi, su ne ke cikin shi. Hadisai ne na ƙarya kawai da hadisan bankaura ga sunan. Su ƙirƙiro ƙungiya, akwai ƙungiyar karamiya da aka ƙirƙiro. Ita aiki wannan ƙungiyar shine ta riƙa ƙirƙira ƙarya tana azama annabi. Aka ce ya kuma abuta wannan ƙungiyar, annabi ya ce man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nari. Duk wanda ya mini ƙarya yana mai yin ta da gangan cikin sanin shi, to ya tattale mazaunin shi a cikin wuta. Ya za ku riƙa ƙirƙira ma annabi ƙarya? Suka ce to ai annabi cewa ya man kazaba alayya. Suka ce mu kuma la nukazzibu alaihi, ba ƙarya ce muke yi gare shi ba, inna ma nukazzibu lahu, muna yin ƙarya domin shi. Suka ce ai yanzu za mu iya zuwa kawai sai mu iske ka kana wasa baka son karatun Qur'ani, sai mu yi ma hadisin ƙarya, sai mu ce maka duk wanda ya sabke Qur'ani sau 10 ko yayi caca ko ya sha giya bai shiga wuta, sai ka ce kai ta karatun Qur'ani, kaga mun taimaka maka. Sai mu iske ka mu ce wanda duk yayi raka'a 20 cikin dare annabi ya ce ya shiga aljanna, sai ka je kai, kaga ba mu yi ma annabi, mun yi ƙarya ne lahu domin annabi, ba annabi mun ka zuƙa ma ƙarya don ta cuce shi ba.
To sai aka yi ta samun irin waɗannan ƙungiyoyin suna ta tasowa, Yahudawa ke ɗaukar nauyinsu. Akwai tarihin su mai tsawo. Babban gurin ba Yahuda shine yanda addinin shi ya kakkasu yayi ɗai ɗai ɗai, shi ma musulunci ya zamo haka nan. Daga ƙarshe dai abin da suka samu nasara gare mu shine abin nan da annabi ya ce ya roƙi Allah kada a samu nasara ga musulmi ta wannan hanyar, Allah bai karɓa mishi ba. Shine annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya roƙi Allah kada ya zamo fitinar musulmi ta zamo tsakaninsu, su riƙa faɗa da junansu, suna zagin junansu, suna faɗin miyagun kalmomi tsakanin junansu. Sai Allah ya ce a'a, bai ba shi wannan ba. Shi na annabi ya ce inna ayisa shaytanu an yu'bada fi jaziratil arab. Shaytan ya ɗaya bare ga abauta mishi cikin ƙasashen Larabawa. Bi ma'ana ƙasashen musulunci duka shaytan ya yarda da cewa ba a koma kafa gunki a riƙa bauta ma gunki. Yace lakin fitta hairishi bainakum, sai dai yana samun nasara ga musulmi ta hanyar zuga faɗa tsakaninsu. Ku zo ku yi ta zagin juna, ku yi ta bala'i da juna, ku yi ta ƙarairayi, ku yi ta fitina. Wancan ɗan kaza ne, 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 ku zo ku yi ta zagin juna. Sai ku koma abin nan da Hausawa ke ba da labari. Muzuru ya iske manyan-manyan kaji ya kasa yadda zai iya cinye su. Bai sai da zai iya faɗa da su ba. Wuri ɗaya suke kiwo, wuri ɗaya suke kwana. Sai zo zuga faɗa tsakaninsu. Suka riƙa faɗa tsakaninsu, sai suka raba wajen kwanciya. In dare yayi sai zo ya cimma kowacen su inda take kwance ita kaɗai, sai ya dahe, sai ya cinye. Gobe kuma sai ya zo ya cimma wancan guda guda sai da ya canye su. Sai Balarabe ya ce inna ma ta'kulu zi'bu alqasiya. Kura tana cinye shanuwar ware ce. To haka Iblis ya samu nasara gare mu mu wannan al'ummar. Haka Yahudu suka samu nasara akan mu. Suna nan sponsoring suke ta yi. Idan ka fito ka ce kai ƙungiya gare ka ko ƙungiya halbin sama gare ka, sai a baka hadisai da ayoyi, sai a rubuta maka. A baka kuɗi, a taimaka maka da duk abin da za a taimaka maka da shi, sai ka fito cikin al'ummar musulmi ka yi ta kira. Shi yasa annabi ya ce du'atun ala abwabi jahannama. Ƙarshen zamani za a samu malamai masu kiran mutane zuwa ga ƙofofin jahannama. Kowace ƙofa ta jahannama cikin ƙofofinta takwas akwai malaman da ke tsaye suna kiran mutane. Annabi ya ce man ajabahum ilaiha qazafuhu fiha. Duk wanda ya karɓa musu ga wannan kiran da suke za su jefa shi a ciki. Shi kuma Allah madaukakin sarki ya mana kashe da wa atasimu bi hablillahi jami'a. Rarrabuwar kanu ba alkhairi ba ne, ba albarka ne ga musulmi ba. Bambanci dan kalilan bai isa ya kawo fitina da tashi hankali tsakaninmu ba. Don ta hanyar nan ne Yahuda za su samu nasara gare mu, su yi muna kwatankwacin abin nan da muka gama karantawa wanda suka wa bani Isra'il, wanda suka wa ainihin Nasara. Wallahi ta hanyar fitina da suke tsakaninmu ne. Littafin mu bai taɓuwa, ba a iya canza shi. Alƙiblan mu ɗaya ce, ba a iya hurhura ta. To za a sanya fitina da gaba tsakaninmu. Wancan bai bin wannan sallah, wannan bai bin wancan sallah, wannan bai cin yankan wannan, wannan bai kaza, wannan bai kaza. Mu aje ra'ayoyin mu gabaki ɗaya, mu taru mu koma mu littafin Allah da karantarwa annabi kawai. Wallahi da za mu aikata haka da mun huta, ba Yahude ba zai taɓa samun nasara akan mu ba. Sai mu sanya Iblis kuka a kullun safe. Amma haka da muke wallahi kan ba mu yi kwaikwayo da magabatanmu ba. Abdullahi bin Mas'ud, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, shi yake ba da labari. Yana da ra'ayin idan tafiya ta kama ka salatul musafir, wadda muka fi sani da suna ƙasaru. Idan ta kama ka labudda sai ka yi ƙasaru, in ka ƙara ka cika sallah to matsayin kamar wanda ya ƙara ma azhar ko la'asar yawa ne. An fahimci wannan? To Usman bin Affan khalifan musulunci shi kuma yana gani rangwame ne aka yi maka, aka ce ka rage don a rangwanta maka, in ka cika ko babu laifi. Abdullahi na ta karanto hadisai yana ta ƙoƙarin bayani.
Don haka ya samu magoya baya da yawa waɗanda suna a bisa fahimtar shi. Wata rana an je aikin haji, salatul musafir ta kama musulmi. To abin mamaki, da aka zo sai khalifan musulunci ce shi cika sallah zai yi, Uthman bin Affan. Shi kuma Abdullahi yana ganin in an cika ba ta yi ba, amma sai ya hanga da dai a raba Kano al'umma, sai ya shiga ciki aka yi sallah aka cika tare da shi. Ganin haka sai magoya bayan shi suka ce, ya kuma za ka yi mana haka? Kai fa ka ba mu wannan fatawar, mun je an yi ta yaƙi da mu, ana ta fafatawa, kuma yanzu ka zo ka mana haka. Sai girgiza kai, ai yayi haka ne ba don ya gamsu da wannan fatawar ba, yana nan bisa ga fatawar shi, amma innal khilafa sharrun, saɓani da kuke gani musiba ne. Don haka shi bai ganin al'ummar musulmi su ci gaba da kawo abin da ke kawo rudu da tashi hankali tsakaninsu. Ƙur'ani littafi ne wanda koyo shi zaman lafiya yake kawowa. Amma yau ga duniya ga yana ana ce mana suna na cewa ‘yan tashi hankali ko? Ana ɗaukan Ƙur'ani kamar littafin da ke kawo tashi hankali. Wanda wajen fassara Alƙur'anin ne ba mu fassara shi yadda Allah ya saukar da shi, wancan su fassara yadda suka ga dama, waɗancan yadda suka ga dama, kowa zai fassara shi yadda zai zagi ɗan uwan shi, haka muke fassara Ƙur'ani. Sakamakon haka sai abin ya zama mana fitina, ƙasashen duniya suna kallon mu suna dariya. Har ma wani malamin Kirista da ya taɓa musulunta, wanda ake kira Yusuf Esu, ya ce Kiristocin suka dahi baki, wai su mamaki suke yanda ake faɗa musu munin musulunci, ya za a yi a ce wai malamin Kirista wai har ya buɗe baki ya musulunta. Irin littafin Ƙur'ani ɗan ta'adda, littafi mai kawo tashi hankali da kisan kai da duniya ta riga ta fahimci mu haka, saboda kullum cikin tashi hankali muke. Me yasa ni idan ina da fahimtar abu kaza, kai kana da fahimta sabanin tawa, me yasa ba za mu kowa ya buɗe baki ya karantar da abin da ya fahimta? Kada ka zage ni, kada in zage ka. Babban abin da za ni da ni da kai mu roƙi Allah, in ni ke bisa fahimta ta gari, ya Allah ya fahimtar da kai ka dawo mu ɗauki hanya ɗaya. In kai ke bisa hanya ta gari, ya Allah ka fahimtar da ni hanya ka in koma bisa ga taka. Sai mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Domin ku Allah Maɗaukakin sarki abin da yake faɗa muna, wala takunu kallazina tafarraqu wa ikhtalafu ko min ba'di ma ja'ahumul bayyinat. Bayan shari'a ta zo muna, to kada mu sake mu kasance kamar Yahudu da Nasara waɗanda suka rarraba addininsu. Wani wuri kuma Allah Maɗaukakin sarki ce wala takunu minal mushrikina minal ladzina farraqu dinahum wa kanu shi'a kullu hizbin bima ladaihim farihun. Ga ayoyi nan da dama da Allah Maɗaukakin sarki ke karantar da mu haɗuwa mu zama abu ɗaya. Wa aqimu dina wala tafarraqu. Amma ina Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya karantar da mu sai an yi guntu 73. Wani hadisi duk da yake bai inganta ba amma ma'anar shi mai kyau ce. Yace kashi 72 duka ‘yan wuta ne, guda ce aljanna, kuma guda ta aljannar ita ce ma ana alaihi wa ashabi, abin da annabi ya rayu akan shi da sahabbai shi. Wannan ma'anar gaskiya ce haƙƙul yaqini. Don haka ƴan uwa musulmi mu tsayu, duka wani ra'ayi da ke gare ni in aje, ra'ayin da ke gare ka ka aje, zage-zage mu daina, mu tsayu akan abin da annabi yake akan shi da sahabban shi. Mun huta da wani tashin hankali. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Bugu da ƙari, a cikin littattafan na Kirista akwai littafin Gospel of St. Barnabas, wanda a cikin littafin shi ma an ambaci cewa manzo zai zo mai suna Annabi Muhammad. Har ma suke roƙo su Kiristoci a cikin littafin, "Oh Muhammad, come for the salvation of the world. Oh Muhammad, come for the salvation of the world." Yana nan cikin Gospel of St. Barnabas. Sai dai a cikin copies ɗinmu sun canza sunan Muhammad, amma akwai copy wanda yake kunshe da sunan Muhammad wanda an buga shi ne, an yi preserving ɗin ne a 1907. Haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wasalam na da shekara 1907 a ƙidayar rana.
Yana na a Oxford University. Waɗanda suka fassara shi daga yaren shi na Hebrew zuwa yaren Turanci su ne wani mutumin da ake kira Lonsdale da kuma Laura Ragg. Laura Ragg da kuma Lonsdale. Su biyu ɗin nan su suka yi wannan fassarar, suka ce lalle sunan Muhammad yana nan rubuce a yaren Hebrew yanda wannan littafin na Gospel of Barnabas yake. Wannan ma yasa wasu ɓangaren Kiristoci da suka ga dai littafin Gospel of St. Barnabas ya yaɗu a duniya, kuma wannan kwafi mai sunan Muhammad ya zama mashahuri cikin duniya, sai suka fara tunanin kai, littafin yana da 'yan matsaloli, akwai 'yan kurakurai cikin shi. Suka ce ba su aminta da shi ba. Bugu da ƙari, akwai littattafai na addinai da suka gabata na nesa waɗanda suka zo da suna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai addinin Hindu na mutanen ƙasar Indiya. Akwai littafin da suke kira Bhavishya Purana. Bhavishya yana nufin future, Purana kuma Indiya ne yana nufin event. Littafi ne mai ba da future events, wato prophecies ke cike da littafin. A cikin littafin suka ce a Mleccha spiritual teacher will appear with his companions. His name will be Muhammad. A Mleccha, idan suka ce Mleccha Indian ne, in English yana nufin non-Hindu, ba ba Indiya ba ne. Non-Hindu spiritual teacher will appear with his companions. His name will be Muhammad. Yana nan cikin Bhavishya Purana part 3, chapter 3 of 3, verse 5. Bugu da ƙari, verse 6 to 8 sun fassara wannan spiritual teacher zai ɗauki waɗannan siffofin guda uku. Suka ce he is unlettered Arab man. Unlettered Arab man. Ummi ne, bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba, ko balarabe. Siffa ta farko kenan. Na biyu kuma zai zauna tsakanin mutane waɗanda su ma ba su iya rubutu ba, su iya karatu ba, living in between illiterate peoples, purifying them. Shi na uku ko? Zai zauna cikin mutanen da ba su iya rubutu ba, su iya karatu ba. Na uku kuma zai kasance yana purifying nasu and destroying all the devils of the world. Suka ce wannan shine siffar wannan manzon wanda zai zo. Haka ma a cikin wani littafi nasu da ake kira Samaveda, part 2, chapter 3 of 3, verse 6 to 8, suka ce his name is Ahmad. Kun ga an tuma inda aka faɗi ko? Muhammad, Ahmad duka sunayen wane? Sunayen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka ma suna da littafi da suke kira Atharva Veda. Atharva Veda littafi ne na Hindu wanda sun yi imanin yau ya zarce sama da shekara 5,000 da wallafawa. Wannan littafin sun ce manzo zai bayyana, kuma sunan wannan manzon Muhammad. A cikin littafin Mahabharat na Indiya ne har yau sun ce manzon zai bayyana, ko manzon idan ya zo, he will preach the unity of God. Na farko kenan. Sannan he will be driven away from his native place by his own people. Zai yi hijira manzon. Na biyu kenan. Sannan by him the world will get peace. Ta hanyar shine kuma duniya za ta samu zaman lafiya. His name is Muhammad. Su kuma sai suka ce Muhammad. Menene Muhammad? Annabi Muhammad dai har wa yau. ‘Yan uwa musulmi, littafin Indiya ne ba. Bugu da ƙari, suna da littafin da suke kira da Satir. Wannan da Satir ɗin akwai Kurda da Satir, akwai Kalan da Satir. Littattafai ne na Indiya wayanda masu addinin Hindu sun san su, suna ɗaya daga cikin tsofaffin littattafansu. Shi ma an ambaci zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ciki. Akwai littafin Avesta, wanda kuma suna kiran shi Avesta, wanda shi ma an ambaci cewa manzo zai zo lokacin da mutanen ƙasar abin nan a Iran Za su shiga cikin rashin mutunci. Za a haifi wani mutum cikin Larabawa. Mutumin nan zai yi ƙarfi, addini ne zai rinjaye dukkanin ƙasar Farisa ga baki ɗaya. Zai karya gumaka da ake bauta ma a cikin wani ɗaki na ibada wanda aka gina shekaru masu tsawo gabanin zuwan shi. Mutanen shi har duniya ta tashi za su riƙa fuskantar wannan ɗakin suna yin sallah. Sannan magoya bayan shi za su yaƙi ƙasar Farisa, su te su kama garuruwa irin su garin Taus da garin Balkh da sauran manyan wurare. Za su ƙwace Temple of Fire, za su ƙwace komai su mayar da kowane gari daga cikin waɗannan garuruwan garuruwan musulunci. Suwa suka yi wannan aikin? Akwai Zend Avesta, suka ce manzo zai zo cikin Larabawa, sunan shi Asbat Ereta. Asbat Ereta, Asbat Ereta. Sai ka samu ba Indiya, sai ka ce me ake nufi da haka nan da Turanci, zai faɗa maka the phrase one. Sai ka ɗauki ƙamus ɗinka na Turanci zuwa Larabci, sai ka diba mi a phrase one, shine Muhammad. An fahimci wannan? Don haka Muhammad in Indian shine Asbat Ereta, shine sunan wannan manzon. He is mercy to the world. His religion is Islam. He will sweep away idol worshiping. Mu dibe da sauran addinai suke ta bayanin zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ashe dukkan waɗannan littattafan, mu musulmi ba littattafai ne abokan gabanmu ba ko? Littattafai ne waɗanda da za a ɗauki karantarwarsu ta gaskiya da za su tabbatar da addinin da muke yi. An fahimci wannan? Shi yasa dukkanin ƙiyayyar da kuke gani ba daga gare mu mu musulmi take ba. Arnan su ke ƙin mu, saboda suna ƙin addinin mu, suna kallon addinin mu yafi nasu. Mu ko musulmi koyo shi kiran su muke yi su zo mu zauna mu samu dialogue da su, ba faɗa muke neman su ba. Ba mu neman mu sare su, ba mu neman mu halbe su, ba mu neman mu ci zarafin su, ba mu neman abin da muke nema da su, mu zauna a samu dialogue. Mu aji son rayuwa, mu bi Allah kawai. Littafin su ya bayyanar da zuwan manzonmu Annabi Muhammad, kuma ya tabbatar da gaskiya addinin mu. Abinda kawai yake cikas ga addinin mu yau shine rikicin da ke tsakanin mu mu musulmi. Abinda muka zaba wanda Iblis ke tura mu, Yahudawa kuma suna yi mana kiɗi muna rawa ko? Yahudawa suke kiɗa turun na.